Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 27. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba shakka, Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida, haka zalika kuma mai talla shi ke da riba. Ina mata masu son ƙyale-ƙyale da kuma caskalewa cikin takun salon burge mai gida, har ma da yara 'yan mata manyan gobe, to ga dama ta samu. Royal Diba Collection sun yi fice wajen kawo muku takalma na gani na faɗa masu nagarta a cikin farashi daidai da jaka da kuma aljihu. Shi yasa muke tallata muku kayan Royal Divas Collection. Maza ku garzayo Royal Diba Collections domin zaɓar ɗan ɗasa-ɗan takalma na gani na faɗa kuma na burgewa. Domin siyan ɗaiɗai ko kuma sari, ku tuntuɓe mu a kan lambar wayarmu 07045567198, ko kuma a kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Royal Diba Collections, inganci shine takenmu. Abba na kallon Dadi ya ce, kada ka yi ma Iman magana cikun. Ina son na tabbatar da waye shi yaron kuma daga ina yake. Zan tuntuɓi Yusuf. Mujahid ya ce ba zai rasa sanin shi ba. Dadi ya ce to shi kenan. Amma zan ji da ita za ta yi bayani. Ita har nawa take da za ta fara kula samari? Haba. Abba ya ce na ce kar ka ce mata komai tukun. Ni na san abin da zan yi. Dadi bai iya ya ce komai ba don gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci. Suna isa fat ɗin shi ya shiga, Abba kuma ya ƙarasa nashi fat ɗin. Direct bedroom ɗin Mujahid Abba ya tafi ya buɗe ƙofar. Mujahid na zaune tare da Umma ɗakin ya sunkuyar da kai yana sauraron ta. Umma na ganin Abba ta yi shiru daga abin da take cewa. Abba ya ce ka same ni a falo, Muhammad. Hankali Mujahid ya ce to Abba, daga haka ya rufe ƙofar. Umma ta ce wai me ke faruwa? Jiya na ga mood ɗinsa gaba ɗaya ya canja sai a hankali. Hala tsohuwar ce ta da wani fitinar. Murmushi Mujahid ya ce eh. Umma ta buɗe ido sosai ta ce me take so? Kamar Mujahid ba zai ce komai ba sai kuma ya ce so take a yi ma Iman aure. Umma ta zauna da kyau da mamaki ta ce aure kuma? Iman ɗin saurayi gare ta da za a mata aure? Ko tana da yaron da za ta haɗa ta da shi ne? Mujahid ya ɗan yi shiru sannan ya ce ban sani ba Umma. Umma ta haɗe rai ta ce baka sani ba duk kusancinka da inna, ko dai gaya min ne ba za ka yi ba. Ya girgiza kai ya ce Umma ni ba ta gaya mini ba. Tuni mood ɗin Umma ya canja, Mujahid dai kallon ta kawai yake. Taɓa baki ta ta ce to ma gani ai, yanzu dai za ka yi transfer ɗin ko safinar za ka ma? A hankali ya ce an jima zan miki Umma. Ta miƙe ta ce to ina jira. Daga haka ta nufi ƙofa ta fice a ɗakin. Dafa kansa ya yi na kusan minti ɗaya can da ya tashi ya tafi falon Abba. Abba na kallon shi ya ce mun gama magana da Yusuf. Yanzu a waya ya ce bai san yaron ba. To me kuma kake so na yi yanzu? Ka samo min lambarsa a wajen Iman mana. But ita kanta ba na son ta san ka ɗau lambar yaron, ka yi shi da wayo. Shiru Mujahid ya Abba ya ce eh, ka samo mana namba ba tare da ta sani ba. Ya ce to Abba. Abba ya ce ina son ta kafin gobe. Ya ce insha Allah. Abba ya ce za ka iya tafiya idan kana buƙatar wani abu. Miƙewa ya fita, Umma ya gani sanye da hijab ta riƙe purse ta nufi ƙofa.
Ko lura da shi ba ta yi ba har ta fita ya bi ta da kallo sannan ya wuce sama. Iman na zaune a kicin tana kallon Ammi da ke kwashe girkin da ta yi a woma. Ammi ta ce kafin magariba idan ban dawo ba sai ki kai mata. Iman dai bata ce komai ba. Bayan Ammi ta gama tana kallon ta marairaice ta ce Ammi amma me yasa ba zan bi ki ba please. Ammi ta ce na ce ki bari Lahadi idan kin dawo a Islamiyya sai ki je. Yanzu akwai mutane da yawa a gidan ba za ki ji daɗi ba. A hankali ta ce to Ammi. Ammi ta fita a kicin ɗin ta miƙe ta bi bayanta. Hijab Ammi ta sa ta shiga falo gun Daddy ta ce yallaɓai zan je za mu amshi lefen Halima. Daddy ya ce okay zan je cikin gari dama bari na ajiye ki. Iman ta turo baki ganin ita kaɗai za a bari a gida kamar za ta yi kuka ta ce Daddy raka ka. Wani kallo da ya tsorata ta ya maka mata ya ce banza ina za ki raka ni. Sun kuyar da kanta ta ta juya ta wuce ɗaki. Ammi ta haɗe rai ta ce ni ban gane haushinta da kake ji ba tun ɗazu. Ka kuma ki gaya min me ke faruwa. Ya ce madam ɗauko min makulli a ɗaki ki daina min tambayoyin nan. Daga haka ya fita a falon. Taɓa baki ta ta tafi ta ɗauko masa makullin. Ɗaki Iman ta leƙa ta ganta zaune gefen gado ta ce ki tashi ki yi sallah sai ki sa kallo ko a ɗaki ne ki yi. Daga haka ta rufe mata ɗakin. Kusan tare suka isa parking space da Mujahid. Kansa ƙasa ya gaida Daddy, Daddy ya amsa ya ce a aikin. Alhamdulillah za ku fita ne Abba? Daddy ya ce eh zan je cikin gari ne. Ami ta haɗe rai ta buɗe front seat ta shiga. Mujahid dai bai yarda ya kalle ta ba. Dama Daddy ya ce to sai na dawo. Mujahid ya ce to a da lafiya Abba. Daga haka ya bar wajen yana ɗan murmushi. Dama tun safe yake tunanin yadda zai haɗu da Iman har ya ɗau lambar Sadiq. Kan farin kujera ya tafi ya zauna har Daddy ya fita a gidan. Bayan kusan minti 5 ya miƙe ya nufi fat ɗin nasu. Murɗa ƙofar ya hankali ya shiga ciki yana kallon falon. Ya gabata ciki ya jawo ƙofar ya rufe. Ya nufi bedroom ɗinta. Tsaye bakin ƙofar kafin ya murɗa hankali ya tura ƙofar bai ganta a ɗakin ba. Ya ɗan yi jim ya ji ruwan ya ji famfo na motsi a bathroom ya gyaɗa kai ya tafi gaban madubi ya ɗau wayarta da ke ajiye. Zai sa ta silent ya gama a silent yake. Ya zura aljihu sannan ya ƙarasa ƙofar bayan ya maƙale jikin bango. Iman ta gama alwalan da take ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fito. Ji ta yi an cafke ta ta baya ta fasa wani ihu a razane ya jawo ta jikinsa ya riƙe ta gam. Kafin ma ya kai ga cewa komai ta gane shi ne saboda ƙanshin turarensa. Kasa cewa komai ta yi ta dinga numfashi a tsorace. Domin ta yi mugun tsorata bayan 'yan sakanni numfashinta ya dawo daidai. Jiyo da ita yana kallon ta ya ce an jima Abba zai kira ki. Kin dai ji abin da na ce miki ɗazu. Kin cewa komai ta yi ya rai ya ce ba magana nake miki ba. Ta ce na ji mana. Sake ta yi ya nufi ƙofa ta murguɗa baki ta ce ai dai ni ma na sani kawai abokina ne. Jiyowa ya da sauri yana kallon ta ta maza ta shige bathroom ta saka key. Mujahid ya koma inda yake zaune ya fiddo wayar nata aljihu ya shiga call log. Bai ga wasu kira ba sai na Daddy sai wani namba da bata yi saving ba. Ya dinga kallon namba kafin ya yi dialing katsewa aka yi sai gashi an kira. Ya daga ya kai kunne ya shiru daga ɗaya ɓangaren Sadiq ya sallama. Mujahid ya cire wayar a kunnen shi ya katse kiran ya ciro wayarsa ya kwashe namba. Sannan ya danna ma nambar block ya goge call ɗin. Kiran a wayar gaba ɗaya ya blocking ɗin namba. Iman na idar da sallah ta ɗebo chocolate ta zuba su a kan gadon. Ta sannan ta kunna kallo ta kwanta tana shan chocolate tana kallo. Ta fi minti 30 tana kallo ta tuna Sadiq ya kira ta tun ɗazu ba ta ɗauka ba. Miƙewa ta yi zaune da sauri tana kallon gaban madubinta. Dan nan ta ajiye wayar da mamaki ta ƙarasa wajen mirror ɗin. Idonta akan inda ta bar waya. Ganin babu shi lokaci ɗaya Mujahid ya faɗo mata ta zaro ido tana fatan ba shi ya ɗauka ba.
Duba ɗakin ta shiga yi amma ba alamar waya. Kamar za ta yi kuka ta ɗau hijab ta sa ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai fat ɗinsu. Babu kowa falon gidan tsit don har sannan su Maimun ba su dawo ba. Duk da ta ji alamar akwai mutane a kicin, ta wuce sama. Cikin sanda tana waige-waige. Tana ta tsaye korido tana kallon ƙofar ɗakin shi, ƙarasawa ta yi ta murɗe ƙofar a hankali. Ta tura, ba kowa a ɗakin sai ƙamshi mai daɗi da ke tashi. Ta ƙarasa ciki da sauri tana kalle-kallen ɗakin. Wayarsa ta gani gefen gado amma ba ta gana ta ba. Ɗauke wayar ta ta ɓoye cikin hijab ta fita da sauri. Da gudu ta ƙarasa fat ɗinsu, ta shige falo ta samu kulli tana turo baki. Zaunawa ce tana kallon wayar, ta buɗe ta ga lock a ciki. Ta ga ba lock a wayar. Gallery ta shiga, ta ci karo da hoton Farida a WhatsApp image, ta shiga wajen. Duk yawanci hotunan Farida ne a ajiye. Wayar ta yi ta kunna TV nan falo. Ta kwanta kan kujera ta ci gaba da kallonta. Mujahid na kallon agogo hannunsa ya ce, "Anti, zan wuce aiki yanzu." Anti da ke haɗa miya ta ce, "To, Allah ya kiyaye." Fita ya daga kicin ɗin ya wuce sama ya shiga ɗakin shi. Makullin mota ya ɗauka ya ƙara feshe jikinsa da turare ya juya zuwa saman gado. Zai ɗau waya ya ga babu. Da mamaki ya dinga kallon inda ya ajiye wayar, ya fito ya duba a ɗakin anti ko ya mance shi a ciki, nan ma ya ga babu. Fitowa ya daga ɗakin yana sauka stairs, a zuciyarsa ya ce, "Iman, to yaushe ta shigo?" Ƙarasa sauka ya fita falon daidai shigowar Daddy compound ɗin da mota. A hankali ya ce, "Wayyo Allah." Ya tsaya har Daddy ya fito daga motar, ganin leda a hannun shi ya ƙarasa da sauri ya amsa yana masa sannu da dawowa. Daddy ya ce, "Na gode Muhammad, barista ya dawo?" Mujahid ya ce, "A'a, bai dawo ba." A tare suka ƙarasa apartment ɗin Daddy da ke amsa kira ya shigo. Wayarsa Daddy ya yi knocking. Iman da ke kwance ta miƙe zaune da sauri tana zaro ido ta ce, "Waye wannan?" Daddy ya ce, "Buɗe ƙofa." Tashi ta yi ta buɗe ƙofar, Daddy ya ci gaba da wayar da yake. Ta wani zaro ido ganin Mujahid ta juya da sauri ta koma ciki. Mujahid ya saci kallon Daddy sannan ya shiga har ta ɗauke wayar nasa da ke ajiye kan kujera. Za ta gudu ya fusgo ta, ba daman ta yi ihu. Hakan ya sa ta gatsa masa cizo a hannu da ƙarfinta. Ba shiri ya sake ta da gudu ta nufi ɗakinta. Sai a kan idon Daddy da ya shigo ya dinga kallonta da mamaki ya ce, "Zo nan Iman, me yake damunki?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, yaya ne." Mujahid ya kasa ɗaga kai, ya ji kamar ya nutse a wajen. Ya saurin ajiye leda hannunsa ya ce, "Abba, zan wuce gun aiki." Bai jira cewar Daddy ba ya nufi ƙofa ya fita. Da magariba Iman ta tafi kai ma Inna abinci bayan ta sake ɓoye wayar Mujahid da kyau. Duk kiran da aka dinga masa na Farida kawai ta ɗaga. Tunda ta fito compound ɗin dama gabanta ke faɗuwa. Da sauri-sauri ta ƙarasa fat ɗin Inna, Yusuf ta gani zaune. Ta zaro ido ta ajiye abincin hannunta ta ce, "La ya Yusuf, yaushe kuka dawo?" Ya kalle ta ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ɗazu." Inna ta ce, "Ba ki ga da ya shigo ba ɗazu duk a koɗe. Wallahi ai yanzu ya washe a haka. Allah ya rufa ma ke da Mujahid asiri da ba ku je ba, ba ku da rabon wahala. Amma wannan garin ai ba wajen zuwa ba ne tir." Iman ta duka kusa da shi tana dariya ta ce, "To me ka kawo min ya Yusuf?" Ya shafa kansa ya ce ko bai ce komai ba. Inna ta ce, "Yawwa, ina maka zancen kirki kafin wannan ma ta shigo." Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Ya ina ji." Ta ce, "Ko kai ya ka gani, wannan ba shawara mai kyau ba ce na kawo?" Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Da dai ki yi haƙuri a bar zancen, Inna." Ta katse shi da sauri tana zaro ido ta ce, "Zancen auren?" A hankali ya ce, "Eh." Inna ta sake baki ta ce, "E lallai kai da Mujahid kun zama abin tsoro. Yanzu kai iso bakin ciki kake ma 'yar uwar taka. Anya 'ya'yan Amadu za ku ga Annabi kuwa? Ba kunya ba tsoron Allah ku fito ƙiri-ƙiri kuna nuna ma 'yar uwarku bakin ciki." Shi dai kallonta kawai yake. Iman ma sai kallonta take don bata gane kan zancen ba.
Inna ta taɓa baki ta girgiza kai ta ce, har abada in dai ni 'yar halas ce, ba ni ba shawara da gantalallu irin ku, tunda haka kuka zama gwara in yi da kaina. To wai tsaya, idan aka ƙi gabatar da ita jikata za mu yi mu ba ku ku shanye ne, jiƙa muku za mu? Nan ma dai bai ce mata komai ba, ta riƙe haɓa ta ce, ai ni na shiga uku. Lallai 'ya'yan Ahmadu mugaye ne, sam ba alheri a ranku. To wai tsaya, ku za ku aure ta idan har aka bar zancen? Ya kalle ta ya ce, kika sani? Iman da ta fara ɗago zancen ta wani haɗe rai za ta miƙe ta bar falon. Inna ta riga ta, tana kallon Yusuf cikin rashin hankali ta ce, ko har kuna da kuɗin da za ku riƙe min jikata ko asuwa, kuma Allah na tuba, lallai kun cika marasa tsoron Allah. Me kuma Iman za ta yi da kai ko Mujahid idan ba saɓo kake son yi ba? Ka ja mana fushin Ubangiji. Murmushi kawai Yusuf yake. Iman ta nufi ƙofa za ta fita, still ta yi jin ƙamshin Mujahid. Juyawa ta yi da sauri ta nufi ɗakin Inna tana cewa, kar ku ce masa ina nan. Mujahid ya shigo falon bayan 'yan sakanni. Inna ta zauna ta ce, Iman da ya bata nan idan ma ita ka zo nema. Miƙewa Yusuf ya yi ya nufi ƙofa ya fita. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.